Babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta haramta sanya waƙoƙin Cas da Asosa na mawaƙi Ado Gwanja. Da take zartar da hukuncin, mai shari'a Aisha Ibrahim Mahmud ta bayar da umarnin haramta sanya waƙoƙin a dukkanin tarika na jama'a har zuwa lokacin da hukumar tace fina-finai za ta kammala tantance su. Umarnin na ƙunshe ne cikin wata takarda, inda a cikin takardar mai shari'a Aisha Mahmud ta ce ta kori ƙarar da Ado Gwanja ya shigar yana ƙalubalantar wata kotun shari'ar Musulunci da ke garin Bichi da ci gaba da sauraron ƙarar da zauren malaman Kano suka shigar a kansa. Tun da farko dai Ado Gwanja ne ya shigar da ƙara a gaban babbar kotun jihar Kano, yana ƙalubalantar umarnin da kotun shari'ar Musulunci da ke Bichi ta bayar na a kamo shi. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne babbar kotun ta jihar Kano ta bayar da umarnin a kamo mata a mawaƙi Ado Gwanja. Haka kuma kotun ta haramta masa yin waƙa har sai sanda 'yan sanda suka kammala bincike a kansa. Kotun ta kuma haramta wa Ado Gwanjan zuwa gidan biki domin yin waƙa, sannan kuma ta hana duk wani ko wata ya hau waƙarsa a shafukan sada zumunta. Kotun ta kuma ce duk wanda ya hau waƙar kafin a kammala wannan shari'a to su sani sun karya doka, kuma kotu za ta sa a kamo su. Tun dai a shekarar 2022 ne Majalisar Malaman Jihar Kano ta yi ƙarar mawaƙin a kotun shari'ar Musulunci da ke Bichi ta hannun lauyanta Barista Suleiman Gandu, bayan da Ado Gwanjan ya yi wata waƙa mai suna War. Majalisar Malaman ta ce waƙar akwai kalaman batsa a cikinta kuma za ta iya ɓata tarbiyyar yara a jihar Kano. A wancan lokaci kotun ta bayar da izini a kamo mawaƙi Ado Gwanja, amma sai Gwanja ya garzaya babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, ya kuma karɓo takarda da ta hana a kama shi a wancan lokaci. Sai dai a zamanta na ranar Litinin, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta bayar da umarnin a kamo Ado Gwanja, sannan ta ce ta haramta masa yin kowace irin waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike kan zargin da malaman Kano ke yi a kansa. To sai dai a nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce har yanzu bata samu umarni daga kotu ba na kama mawaƙi Ado Gwanja. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne ya bayyana haka a shafinsa na Facebook. Ya ce amma da zarar sun samu umarni to za su damƙe mawaƙi Ado Gwanja.